Nisful Hayat kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Sun jima suna fira, daga baya suka yi wa su Zara da Aisha sallama. Sun ji ba daɗi domin sosai suka saba, suna jin sun zama ɗaya ɗaya dukkaninsu. Zara suka cika su da 19 na arziki. Nan su ma su Rumana suka ba su kyaututtuka da tsaraban da suka kawo wasu Anish da Yash da Abida. Nan suka fito suka yi sallama suka ƙara rungume juna. A nan ma juna wabin suka fito suka haɗu da mazajensu, Mayar Khan mijin Rumana, Jabir da Jabira, sai Barista Tajuddin da Barista Sulaifat. Nan suka wuce bayan sun yi sallama da su Abid. Nan su ma abokan suka rabu cikin mararin juna don an jima ba a haɗu ba. Dukkansu ba wanda ya ƙara wata a Bauchi. Su Aisha suka koma US, su kuma su Zara suka koma Mina. Sun koma ba jimawa Zara ta yaye Ansh da Yash don sun yi wayo da girma. Ɓangaren su Aisha kam tana ba mijinta kulawa yadda ya kamata, sannan suna matuƙar son Abida sosai, kuma suna zuwa visiting ɗin Amira duk weekend. Abida na da 5 months Aisha ta fara zazzaɓi, hankalinta ya yi mugun tashi da likita ya tabbatar musu tana ɗauke da ciki har na tsawon wata ɗaya. Murna Adil ya dinga yi, ita ko sosai ta dinga kuka don ganin take yayi wuri kwata-kwata, yaushe ta haihu haka. Adil ya dinga lallashinta da cewa rabo ne, haka Zara ta yi ta bata baki da cewa ƙila Ummi ta biyo don ita ma haka ta haife su kai ɗaya. Duk da ciki hakan bai hana Aisha ba Abida nono ba, domin Mami ta ce a barta ta kai wata 9 sai a yaye ta. Ganin yadda take shan wahala sosai, ga yadda nata cikin yake zuwa yana bata wahala, yasa ya ɗauko mai rainon Abida don sosai yake tausayin matar shi. Wuni yake kan Aisha yana biya mata buƙata, don haka Abida na gun Nani sai za ta sha nono sai ta je ta musu knocking, don Abida da rigima ba ta shan madara, ba ta shan komai sai nono. Mami ta so a maida Aisha gunta, amma sam Adil ya nuna ƙin amincewa don ya san yadda cikin ke sa ta sha'awa, in suka koma can ba lallai ba ne kullum suna tare. Abida na cika 9 months suka yaye ta. A lokacin cikin Aisha na da watanni 6, ya yi girma. Zara kam suna can ana shan soyayya da Abid ɗinta. Yaranta suna nan sun yi mugun girma ga wayo sosai, don har ma sun fara zuwa makarantar play group. Tun da watan haihuwar Aisha ya shiga, Adil baya zuwa ko'ina don tausayi take bashi sosai. Haka Abida dan ma ta fara tafiya kuma tana gwaranci. Ranar wata Friday Aisha ta kwana tana naƙuda, ta ci baƙar wuya inda ta santalo ‘yarta mace. Murna gun Adil ba a magana. A ranar Zara suka je US, Abu ne ya ce su kuma Nigeria, su koma Nigeria ai suna ai suna, don haka a can aka yi suna, inda yarinya ta ci sunan Mami, wato Halima za a dinga kiranta da Yumna. Ba sai na faɗi ba, kun san sunan takwaran Mami na daban ne. Ba a bar su Dabira a baya ba, sun halarci sunan don suna ta zumuɗin zumunci. MK har waƙa ya yi ma Halimatu Sadiya takwaran Mami. Sai da ta yi 40 ɗin Yumna sannan suka koma US. Nan ta bar Abida a gun Ummi, wanda da ƙyar Adil ya yarda don son da yake yi wa Abida na daban ne. Sai da suka sha daru da ƙyar Aisha ta yarda aka koma gado, don haushin Adil take ji, gani take duk laifin shi ne, shi ke ɗaura mata ita ya barta da wahalar rainon ciki, haihuwa da shayarwa. Haƙuri ya bata sosai. Yumna na da wata 7 Aisha ta ƙara samun wani cikin. Wannan karan rigima suka yi da Adil don dole ya maida ta Najeriya gaban su Mami, yayin da suke ta kwantar mata da hankali. Mami cewa ta yi, ki yi haƙuri, ni ma haka nai, tsakanin shi da brother ɗin shi ba nisa, kar da hakan ya dame ki, domin 'ya'ya kyauta ne daga Ubangiji. Haka ɓangaren su Rumana da Zara abin da suka ce mata kenan. Zuwa lokacin Abida ta fara karatu a US, hakan yasa bai koma Najeriya ba, sai ya zauna yana kula da ita. Ita kuma Yumna kuma Ummi ta amshe ta, don sosai Aisha ba ta da lafiya, hakan yasa yarinyar ita ma ta yi ciwo sosai don bata isa yaye ba. Wannan cikin ma ya ba Aisha wuya kamar ba za ta kai ba.
Kamar ba za ta kai ba. Cikin ikon Allah ta haifo yaranta 'yan biyu, duka maza. Ranar suna yara suka ci Simran da Samir. A daidai lokacin ita ma Zara ta samu wani ciki. Samir da Siram na da watanni 10, dan sun ɗan yi wayo. Aisha ta ƙara samun wani cikin. Wannan karan sai da Girani ta yi wa Adil magana da cewa kaman wani bunsuru ke da aiki sai ɗirka wa 'yar mutane ciki. In taƙaice muku, a cikin shekaru 4 Aisha ta haifi yara kusan guda biyar: Abida, Yumna, Samir da Simran, sai wannan kuma Muslima. Yayin da Zara ta sake haihuwa, ta haifi 'yarta mace wacce ta ci sunan Ummi, wato Rabi'atu, za a dinga kiranta da Yasmin. Bayan wasu shekaru, Bit hon take dannawa sakamakon wata mota da ta tare mata gaba. Musulma da ke gefenta cikin shigan half gown, kanta ya sha kitson kalba, an zuba mata duwatsu na alfarma. Kana ganinta zaka gane mahaifiyarta cikakkiyar Bararroji ce na usul, duba da uban suman da ke kan yarinyar duk da ƙanƙantar shekaru irin nata. Chocolate ne a hannunta take sha, ta ce, "Mommy, what going on?" Tsaki Aisha ta ja ba tare da ta ba ta amsa ba. Anshi da ke baya shi da Yumna cikin shagwaɓa ya ce, "Mommy, mun daɗe a nan." Buɗe motar ta cikin tsiwa ta fita. Haɗaɗɗiyar mota ce kuma tsadadda wacce da alama sabuwar shigowa ce. Ba tantama gilas ɗin motar ta buga. Ƙasa yayi da gilas ɗin tare da zuba mata ido yana kallon ta. Ta ƙara zama cikakkiyar mace wacce ta amsa sunanta. Tana sanye da lafaya pink mai touch na milk. Ta yafa shi, daga gani ta ƙware don babu abin da kake iya gani a jikinta, ya amshe ta sosai. Cikin tsiwa ta ce, "Na daɗe sai hon nake maka, malam, amma ka ƙi matsawa. Idan motan ka ne ya lalace, ka fito ka tura gefe mana ka ba mutane hanya." Cikin tsiwa ya fito yana faɗin, "Are you going to clock with me? Do you know who am I?" Wani kallo ta mishi sama da ƙasa tare da sakin murmushin isgilanci. "I don't know, I don't know, kuma bana so na sani dan bai dame ni ba. Abin da na sani kawai ka matsa ka bani hanya na wuce, mijina na jira na." Wani mutum ne ya fito a motan shi yana magiyan ya kauda motan amma ya ƙi. Mutane duk sun taru, ita ko Aisha ranta yayi ƙololuwan gurin ɓaci. Musulma ce ta buɗe motan ta fito. "La Daddy," ta faɗa tare da rugawa ta faɗa jikin Adil. Taɓe yarinyar yayi ya ƙara murtuke fuska. Aisha ta yi, "Malam ni, please climb from Ali." Musulma ne ta ce, "Daddy, mu matsa mata." Shiga motan yayi da Musulma nan ya ja yayi gaba. Tsaki Aisha ta yi ta koma motanta. Nan suka bar mutane baki sake ganin yarinya ta fito daga motanta ta faɗa jikin shi. Ta ce, "Daddy," kuma ya saka ta a motan shi sun tafi. Anshi ne ya ce, "Mommy, gaskiya kuna drama ke da Daddy." Murmushi kawai Aisha ta fara. Dirabin suka dirabin ta ci gaba suka nufi gida don ta san Adil ne dama tun farko. Motan Adil na shiga, ita ma nata motan ya shiga. Kusan tare suka fito. Duban ta yi cikin kulawa. "Sai yanzu zaki dawo, Kuti?" Murmushi ta yi, "I'm sorry, Nisful Hayati. Wallahi wani mutum ne ya tare min hanya har ya ja na fito na mishi masifa." Da sauri ya ce, "Kai kai kai kai, Kuti, masifa fa?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai shi ya ja." Hannu ya sa ya rungumo ta jikin shi. "To kar ki kuma, dan na san Kuti na bata masifa." Murmushi ta yi. Ta yiwu bai da mutane no sim ne, shi yasa ya tare ma masu maza ne hanya. Hanci na ya kamo cikin wasa ya ce, "Shi ko ke da zankaɗaɗɗiyar mace, son kowa ƙin wanda ya rasa, dan he is lucky man on the whole earth." Janta yayi suka yi cikin flat ɗin yayin da Ansh da Yumna suka buɗe boot don kwaso sayayyan da suka yi, dan daga shopping suke. A compound ɗin gidan suka ci karo da Yash da Abida suna ball, dukkansu suka yi kansu. "Barka da zuwa, Mommy da Daddy." Amsawa suka yi. Aisha ta ƙara da faɗin, "Ku je ku taya su Ansh da kwaso kaya a boot." Nan suka yi cikin gidan manne da juna. Zara na zaune cinyan Abid. "Sister, sannunku da zuwa," ta faɗi. Ƙarasowa suka yi suka zauna a manne. Ansh ne ya shigo duƙe da ledoji yana faɗin, "Mommy, ni dai kaya Iri ɗaya nake so da Yumna, shi Yash shi da Abida. Yash ne suka shigo tare da Abida yana faɗin, "I Mommy, ni da Abida nake so nima." Duban Zara Aisha ta yi, "Maman yara, duk ga siyayyan nan na yi, ki tashi ki gani, gaskiya kayan Najeriya suna da kyau sosai." Tashi Zara ta yi ta ƙarasa ta fara duba kayan. Tsalle ta yi ganin irin siyayyar da Aisha ta yi don ta kashe kuɗi wane millions. "Sister, gaskiya sun yi kyau, mun gode sosai, amma ban ga na su Simran da Samir ba." Abid ne ya ce, "An jima kayansu zai iso daga Italy, daga can na musu oda." Yasmin ce ta fito cikin shagwaɓa, "Abu, ni ina nawa?" Zara ta ce, "Zo 'yar autana, ga naki nan masu kyau." Hararanta Abid ya yi, "Pretty na, yaushe kika mai da Yasmin autanki? Unborn baby da ke cikin ki fa?" Adil ne ya yi saurin cewa, "Wai ana ta kowa ga nashi, ni ina nawa, ni da Bit, ko mu an manta da mu ne?" Gwalo Aisha ta yi mai, "Lol, banda ku." Zara ne ta ce, "Ku ci girma my son." Abid ne yana naɗa hannun rigarsa ya ce, "Deal, don't worry, namu ma ya fi nasu kyau, mu daga Dubai namu zai iso." Cikin raɗa Aisha ta ce, "Bulodi, kar ki damu, Dr. Rumana za ta kawo mana babban tsaraba gobe." Kashe mawa Zara ido ta yi, dariya suka yi tare da tafawa don kayan gyaran jiki da turarruka su Rumana za su kawo musu, don wanda ta ba su haɗin Maiduguri shekara ɗaya kenan amma har yanzu ƙamshin na jikinsu. Ɗaure fuska Abid ya yi, "Pretty na, faɗa min menene za a kawo muku?" Jujjuya kai ta fara tana dariya, "Um." Hararanta yayi, "Zaki sani ne an jima da daddare." Amira ce ta shigo kamar an jefo ta, ɗauke da ƙatuwar trolley, don yanzu karatu take a University ɗin Madina. Da sauri Aisha ta miƙo, "Amira, shine zaki dawo ba waya ba komai, kun yi hutu ne?" Kamar za ta kuka ta ce, "Anti, gaskiya ba ku kyauta min ba, yanzu gobe ne za a yi graduation ɗin haddace Alkur'ani mai girma ɗin su Samir da Simran, amma ba wanda ya faɗa min kun dawo Bauchi gaba ɗayan ku, nima a gidan TV Madina na ga ana haskawa," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cikin lallashi Aisha ta ce, "Haba Amira na, ba haka ba ne, gani na kun kusa fara exam, kuma graduation ɗin Abila za a yi a Nigeria, dan su Simran ma suna can shi yasa, amma mun miki siyayya sosai, dan naki kayan ma daga Saudi muka siyo miki," cewan Zahra dan ta kwantarwa da Amira da hankali. Cikin ikon Allah, daga kan Musulma Allah bai ƙara ba Aisha haihuwa ba, haka Yumna da Abida suke kansu ɗaya kaman wasu twins, sai dai Simra da Samir sun fi Musulma girma sakamakon su maza ne. Ita ma Zara daga kan Yasmin bata sake haihuwa ba, sai ma yanzu ne da take ɗauke da wani cikin. Ansh, Yash, Abida da Yumna sun riga da sun haddace Alkur'ani tuntuni, sai yanzu Allah ya ba Samir da Simran ikon haddacewa, wanda suke zaune hannun Mami Abila, a can suke karatu. Zuwa lokacin an ƙara ma wa Abid muƙami, ya zama shine babba jagaba, daga shi ba wani Lieutenant Colonel Abid, wanda ɓangaren Adil haka dukiya da hutu ya ci uwar na da. Adil ne ya ce, "Amira, Dr. Sadiq babban likitan Saudiya ya same ni akan batun aurenku, ya kike gani?" Sadda kanta ta yi ƙasa cikin kunya, "Duk abin da kace, uncle." Duban Abid ya yi cikin murmushi ya ce, "Bid, gobe bayan an gama walima za a sa rana, mun riga mun yi magana da Baffa tuntuni, ya ce ai komai na hannunmu tunda Amira 'yarmu ce." Anshi ne ya ce, "Abu, zan bi Daddy US, bana so na rabu da Yumna." Da sauri Yash ya ce, "Me too Abu, bana so na rabu da Abidana." Musulma ne ta ce, "Mommy, ni ma zan zauna gun mama tare da Yasmin." Murmushi Abid da Adil suka yi ƙasa ƙasa. Abid ya ce, "Pretty na, mun riga mun yanke shawara tuntuni, za mu haɗa yaran mu aure, Ansh da Yumra, Yash kuma da Abida, don mun lura shakuwansu ya wuce misali." Da sauri Zara ta ce, "Mu ma ai mun riga mun yanke wannan shawaran tuntuni." Cikin wata iriyar murya Adil ya ce, "Hello." Juya dukkansu kowa yana kallon su. Ƙara janyo Aisha ya yi rungume.
Ya rungume, dama Zara na rungume ƙirjin Abid, ya ce, "Love you all my family." Dukkansu dariya suka yi. A nan mai littafin take cewa, "Alhamdulillah, tammat bismillah." A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu mai suna Nisful Hayat. Kuskuren da muka yi a ciki, Ubangiji Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa daidai kuma, Ubangiji ya ba mu ikon yin amfani da shi. Mun gode sosai, Ubangiji ya haɗa mu a littafi na gaba.